Wannan kwamiti na mai masaukin baki ya gama duk wani shirye-shiryen da ya kamata yi domin a samu a zauna.
Sai dai kuma ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau sun ce ko takardar tsire ba a aika musu ba bare wani goron gayyata.
Kawowa wannan safiya da muke magana da ke, babu goron gayyata da muka gani da yake nuna cewa kila ko yau ɗin nan a Juma'a za a fara zama.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda jami'an tsaro suka yi kaman masu safaran makamai. To amma bar mu fara da labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan ƙasar mazauna Ukraine su gaggauta tattara ya nasu ya nasu su fice daga ƙasar ba kuma tare da ɓata lokaci ba.
In an interview with NBC News, Mr. Biden said American citizens should leave Ukraine.
Wakilin BBC ya ce a wata hira da gidan talabijin na NBC, Mr. Biden ya ce Amurkawan su fice daga Ukraine nan take, ya kuma ce lamura za su iya dagulewa cikin sauri, domin kuwa a wannan lokacin sojin Amurka ba za su samu damar zuwa kwashe su ba. Shugabar 'yan sandan London kuma babba a Birtaniya, wato Cressida Dick, ta yi murabus daga muƙaminta shekaru 2 gabanin lokacin ritayarta bayan magajin garin London Sadiq Khan ya ce bai gamsu da gazawar, wato bai gamsu ba da kuma gazawarta wajen yin garan bawul a hukumar 'yan sanda. Wani rahoto na baya-bayan nan ya samu shaidar abin da ake kira babban abin kunya da kuma tsantsan nuna wariyar launin fata da amfani da kalaman ƙiyayya ga 'yan luwaɗi a hukumar 'yan sandan. Kesh Marsh shine wakilin 'yan sandan London.
We're saddened by what's taken place because
Ya ce muna cike da baƙin cikin abin da ya faru, muna ganin kamar magajin gari bai mata adalci ba, tana shirin kawo sauyi a rundunar 'yan sanda, kuma a haka babu wanda yake farin ciki da tafiyarta. Gwamnatin shugaba Biden na Amurka ta yi kira ga takwararta ta Canada ta yi amfani da ƙarfin iko domin kawo ƙarshen toshe hanyar da direbobin manyan motoci waɗanda ke adawa da dokokin corona suka yi a iyakokin ƙasashen biyu. Zanga-zangar kwanaki 4 dai ta tsayar da lamura a gadojin da ke iyakokin birnin Windsor zuwa Detroit na Amurka. Magajin garin Windsor ɗin Drew Dilkens ya ce za su buƙaci kotu ta shiga lamarin domin kawo ƙarshen mamayar da direbobin suka yi. Jerin gwanon manyan motocin da aka yi wa lakabi da tafiyar 'yanci sun sake rufe wasu ƙananan gadoji, lamarin da ya sake shafar direbobin ƙananan motoci. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe wani ɗan jarida a kudancin jihar Oaxaca, shi ya kawo kuma mutum na biyar a 'yan jarida da aka yi wa kisan gilla a shekarar nan a ƙasar Mexico. Mai shigar da ƙara Arturo Calvo ya ce mutane biyu ne suka yi wa Haba Lopez Vazquez wato hari, inda tare kuma da harbe shi, amma kuma duk mutanen biyu suna hannun jami'an tsaro. An yi nasarar karɓe makaman da ke hannun su, sai dai babu tabbacin wanda ya ba su kwangilar kashe ɗan jaridar. Ƙasar Mexico dai na daga cikin ƙasashe mafi haɗari a duniya ga 'yan jarida. Ana kuma sukar yadda gwamnatin shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador ke ɗaukar lamarin da wato ke ɗaukar lamarin kisan 'yan jaridan da kuma rashin basu kyakkyawar kariya. Rahotanni daga Koriya ta Kudu na cewa mutane huɗu ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a cibiyar mai da ke ƙasar. Jami'an sun ce wasu ƙarin mutum huɗu sun jikkata a fashewar da ta faru a kusa da masana'antar Hyosung NCC wadda ke kudancin birnin Yesu mai tashar ruwa. Binciken da aka fara gudanarwa dai ya nuna bututun mai ne ya fashe a inda ake haɗa sinadaran da masana'antun man fetur ke amfani da su. Wannan kuma na zuwa ne bayan Koriya ta Kudun ta amince da wata sabuwar doka wadda za ta hukunta da kuma cin tarar kamfanonin masana'antu da suka yi sakaci irin wannan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga Ukraine, kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, shugaba Biden na Amurka ya yi kira ga dukkanin dakaru da Amurkawan da suka yi saura a Ukraine su gaggauta ficewa daga ƙasar yayin da Rasha ke ci gaba da ƙara ƙarfin sojinta a iyakarta da Ukraine ɗin. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Mr. Biden ya ce ba zai aiki da dakaru domin ceto Amurkawa ba muddin Moscow ta kutsa Ukraine, da haka yana mai gargaɗin duk wani ɗan ƙasarsa ya gaggauta tattara ya nashi ya bar ƙasar.
Domin komai na iya faruwa a ɗan tsakanin nan.
What I've asked is American
Ya ce abin da na buƙata shine Amurkawa su fice daga ƙasar a yanzu. Muna fuskantar barazana daga ɗaya daga cikin dakaru mafi girma a duniya. Yanayi ne mai wahalar gaske, kuma yanzu abubuwa na iya sukurkuce mana a kowane lokaci.
Go crazy quickly.
Kalaman Mr. Biden na zuwa ne bayan shugaban Estonia da Latvia da Lithuania sun kira ga abokansu na NATO su ƙara ƙarfinsa na soja a gabashin Turai. Sun kasa sukuni suna tattaunawa a Berlin kan rikicin Ukraine ɗin tare da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz. Ga abin da shugaba Karich na Latvia ke cewa.
The security threat coming from Russia with the
Barazanar tsaron da ke kunno kai daga Rasha da sauyin lamura a Belarus na nuna cewa yanayi ne da zai wahalar da mu matuƙa na tsawon lokaci. Wannan na nufin dole mu ƙara ƙarfin dakarunmu na NATO a gabashin Turai saboda kiyaye abin da ke iya biyo baya a gaba. Wannan ba batu ne na wasa ba. Amurka dai na gargaɗin cewa wannan yanayi na nuna alamomin tunkarowar yaƙin duniya, yayin da sauran shugabanni mambobin NATO ke cikin shirin kota kwana. Moscow dai ta ki amsa zarge-zargen da ake mata cewa mamaya take sanya a Ukraine, sannan ta zargi ƙasashen yamma da haddasa zaman zulumi a duniya, duk da cewa Rashar na ci gaba da jibge dubban dakarunta a iyakar Ukraine.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To daga fargabar barkewar yaƙi a Ukraine sai kuma harin 'yan bindiga amma a Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka hallaka jami'an tsaro huɗu kuma suka raunata wasu da dama a birnin Enugu wanda ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. 'Yan sanda a jihar sun ce ba su kai ga samun cikakkun bayanai kan lamarin da ya faru a jiyan ba, to amma kuma suna ƙoƙarin wato kamo maharan da suka aikata wannan ta'asa, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rahotanni sun ce lamarin ya auku ne a wurare daban-daban a yankin birnin na Enugu, wanda wata majiyar tsaro ta ce ya yi sanadin mutuwar 'yan sanda uku da jami'in hukumar hana fasa ƙwauri ɗaya da kuma wani jami'in rundunar tsaro ta Civil Defense. Wani ganau ya ce 'yan bindigan sun kai hari ne wani wajen da jami'an hukumar hana fasa ƙwauri ke duba kaya akan hanyar Enugu zuwa Fatakwal, inda suka halaka ɗaya nan take kuma suka raunata uku daga cikin jami'an. Sai kuma wani harin da 'yan bindigan suka kaddamar kan wasu 'yan sanda da ke duba zirga-zirgar ababen hawa a ɓangaren birnin na Enugu da ake kira Loma Linda, inda aka ce sun halaka 'yan sanda uku kuma suka raunata huɗu. Al'amarin wanda ya auku a jiya da rana ya tilastawa jama'a ɗauke kafa na tsawon wani lokaci a inda aka halaka 'yan sandan. ASP Daniel Ndukwe, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Enugu, wanda ya tabbatar da labarin kisan jami'an tsaron a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, ya ce ba a kai ga samun cikakkun bayanai game da wannan aika-aika ba, amma dai an baza koma don kamo mutanen da suka tafkata, kuma da zarar an samu ƙarin bayani aji. Yankin kudu maso gabashin Najeriya dai shi ma yana fama da irin tasa matsalar tsaron, inda wasu mutane da akan kira 'yan bindigan da ba a san ko su wane ne ba sukan kai hare-hare suna kashe mutane, ciki har da jami'an tsaro a jihohin yankin, abin da hukumomin tsaro ke bayar da tabbacin suna ƙoƙarin shawo kansa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda Majalisar Wakilai ta amince da yin bincike cikin gaggawa kan gurɓataccen man fetur ɗin da aka shigar da shi ƙasar. Masu ababen hawa dai sun yi ta kokawa kan illar da injinan motocinsu suka samu bayan sun zuba gurɓataccen man fetur ɗin. Mai tsawatarwa a Majalisar Wakilai, Honorable Muhammad Tahir Monguno, wanda ya gabatar da buƙatar a binciki masu hannu wajen shigar da man fetur ɗin, ya shaida Zahraddeen Lawal cewa za su tabbatar an yi hukunci kan wannan lamari.
Matsayinmu na wakilan jama'a, ba za mu iya mu zauna haka mu ga irin wannan abubuwan yake faruwa a Najeriya ba. Dole ne mu tashi sayan daka mu ga cewa mun kwaci hakkin al'umma. Shi yasa na sa batu saboda a yi bincike a san yaya wannan abin ya faru, wani hukumomi ne ba su yi aikinsu daidai ba har wannan fetur lalataccen wannan fetur ta samu ta shiga Najeriya tukunna har wannan abin ya zai faru. A bincika su kuma a doki kwakwaran mataki wanda za a gudanar da su gaban hukuma saboda nan wannan abin kar ta anku a gaba.
Kamar suwa kuke buƙata a bincika takamaimai waɗannan hukumomi?
Na ɗaya kamfanin NNPC, na biyu Customs, na uku Standard Organization of Nigeria. Wayannan duka akwai hannunsu a wajen kawo ba fetur kawai ba, duk wasu abubuwan da aka kawo daga ƙasashen waje ya kamata.
Su gani su tabbatar cewa ta bi doka kafin a bari wayannan kayakin ya shiga. To su ne ba su aikin su daidai ba, ko wani ne bai aikin shi daidai ba, muna son mu bincika mu gani har da ma wannan midstream da downstream regulatory authority wanda kwanan nan aka kafa bisa ga gyaran bawul da aka yi a dokokin man fetur wannan. Su ma za mu kira su duk mu ji albarkacin bakin su kafin mu zartar da hukunci akan abubuwan da ya faru nan.
Ministan man fetur ya ba da umarnin cewa lalle lalle NNPC ya binciki waɗannan kamfanoni da suka shigo da wannan man fetur gurɓatacce. Me zai hana ku bari su NNPC su yi aikin su sannan sai ku shigo?
Mu ma ɓangaren gwamnati daban ne, 'yan majalisu ne, su ma ɓangaren gwamnati daban. Mu ma za mu yi aikin mu, su ma za su yi aikin su.
Da ka gabatar da wani buƙata, mai majalisar dokokin ta ce game da wani abu?
Eh, majalisar dokokin ta ce ita kwamitin ta na sha'anin fetur ta bincika ta kawo ripotu a cikin sati 2. Kuma bayan haka, saboda mu hana, mu doki mataki na hana irin wannan abin ta faru a gaba.
Yaushe za ku gayyato waɗannan mutane?
Eh, to wannan ya danganta da ita kwamiti. Amma mu dai yanzu mun yi jawabi kuma majalisa ta yarda kuma mun za a aika musu wannan takarda.
Honorable Munguno, 'yan Najeriya da dama da suka sha wannan man motocin suka lalace sun buƙaci gidajen man da su biya su diyya. Kamar mai majalisa za ta yi akan wannan?
Abun ya faru a Lagos, musamman ma yawanci a Lagos da Abuja. Za a yi taro irin wanda muna ce public hearing, jin ra'ayin jama'a. Za a kira duk mutane su zo su ba da shaida cewa sanadiyan shan wannan mai fetur motar su ta lalace. In aka samu shaida mai ƙarfi cewa eh lalle saboda sanadiyan shan wannan man fetur har motar mutum ya lalace, dole ne mu ba gwamnati shawara cewa ta biya su diya saboda ba laifin su ba ne, su 'yan Najeriya ne.
Honorable Muhammad Tahir Monguno kenan mai tsawatarwa a Majalisar Wakilan Najeriya. To kan wannan batu dai fadar shugaban Najeriya ta ce tuni an kira wani taron gaggawa tsakanin masu ruwa da tsaki game da badakalar shigar da gurɓataccen man fetur ɗin cikin ƙasar.
A bi diddigin wannan gurɓataccen man fetur, ina aka samo shi, waye ya kawo shi, a bi hakki na al'umma, a gane waye mai laifi a cikin wannan lamari, kuma a ɗauki mataki wanda yake zai zamana ba za a sake samun irin waɗannan abubuwa ba.
Sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin wannan da irin matakan da gwamnatin ke cewa za su biyo baya. Za ku iya kama mu akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. To kan dai batun na gurɓataccen man fetur ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A 'yan kwanakin nan ne wasu masu ababen hawa a Najeriya suka samu kansu cikin wata matsala ta shan gurɓataccen mai a wasu gidajen mai na sassa daban-daban na ƙasar. Hukumomin da abin ya shafa dai sun ce mishkila ce aka samu.
To waɗanda suka shigo da cikin da man su mun riga mun gano su waye. Kamfanin wani babban kamfani ne a ƙasar Turai. To mun riga mun gano kuma za mu ɗauki mataki a kan shi akan harkan doka. Su kuma NNPC sun ce za su ɗauki mataki a kan shi akan harkan nasu na saye da sayarwa.
Ko ya zuwa yanzu an yi nasarar janye wannan gurɓataccen mai a kasuwa? Wace irin asara ya janyo ga masu ababen hawa da kuma ga su dillalan man? Kuma waɗanne matakai suka kamata a ɗauka don hana aukuwar hakan nan gaba? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da za mu gabatar a daren yau sai ku aiko da ra'ayoyinku a taƙaice ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu kuma ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. Wato ƙarfe 6 kenan saura minti 16 agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku je aniyar gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad na fitowa takarar shugabancin Najeriya a zaɓen 2023. To madalla, za mu koma Najeriya amma yanzu bari mu nufi makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda jami'an tsaro ne suka ce sun yi wani wawan kamu na motocin fasa kauri guda biyu ɗauke da bindigogi da alburusai a yankin Agadez. Bayanai sun ce an yi ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro da masu safarar makaman kafin su kama wasu daga cikinsu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
A ranar 9 ga watan Fabrairu ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, jami'an tsaron na Garde Nationale da ke sintiri a yankin na Ingal, musamman a Babu Salam, suka hango inuwar wasu motoci guda biyu samfurin Toyota Tundra da ake zargi. Nan ne dakarun tsaron suka ɗauki motoci suka kwarare su. Sun kwashe tsawon lokaci suna gudun fanfalaki tsakanin su da masu safarar makaman. Sai wajen ƙauyen Gani ne mai tazarar kilomita 38 kudu da Ingal suka samu nasarar cin masu. Jami'an tsaron sun yi nasarar tsaida mota ɗaya daga cikin waɗannan motoci guda biyu, yayin da ta biyun ta yi nasarar arcewa. An yi harbe-harbe irin na kan mai uwa da wabi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga bisani jami'an tsaron suka yi nasara kan masu safarar makaman. Bayan kama mutanen da su biyar ne cikin motar, bincike ya gano cewa motar makare take tabda makamai da kuma albarusai. Ba dai wani ƙarin bayani game da inda za a je da waɗannan kaya, amma ana kyautata zaton cewa kaya ne na ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hito daga ƙasar Libya. Rahotannin sun kuma bayyana cewa ɗaya motar da ta gudu ita ma ta faɗa tarkon jami'an tsaron ƙasar a yankin jihar Tawa, sai dai ba tare da an ba da wani bayani ba game da yawa ko kuma irin makaman da motar take ɗauke da su. Makaman da aka kama cikin motar farkon sun hada da bindigogi kira AK karan set guda 25, RPG set guda 6, PA 1, FAL 2, M80 su uku, rokoki 15 na RPG set, cazoji 25 na rokoki, 18 na AK karan set da biyu na FAL, da kuma dubban albarasai na samfarin bindigogi daban-daban. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To idan muka sake komawa Najeriya, shugaban kwamitin haɗin gwiwa kan sulhunta rikicin jam'iyyar APC a Kano kuma gwamnan jihar, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce kwamitin sa ya kammala duk wasu shirye-shiryen da suka wajaba domin karɓar sauran mambobinsa da za su yi zaman sulhu. Uwar jam'iyyar APC ce dai ta naɗa kwamitin ƙarƙashin jagorancin gwamna Ganduje da kuma sanata Ibrahim Shekarau da gwamnan Bello, wato da gwamna Bello Matawalle na Zamfara, da Honorable Yakubu Dogara da sanata Abba Ali a matsayin mambobi. Bangaren sanata Ibrahim Shekarau dai tun da farko a ranar Talata ya sa kafa ya shure sabon tsarin da uwar jam'iyyar ta gabatar, yana mai cewa babu adalci a ce wanda ake rikici da shi kuma shine zai zama alkali. Kan zaman sulhun da za a fara a yau a Kanan, na tuntuɓi kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Muhammad Garba domin jin irin shirin da suka yi.
To a matsayin gwamna na shugaban wannan kwamiti kuma mai masaukin baki, ya gama duk wani shirye-shiryen da ya kamata yi domin a samu a zauna, kuma duk abin da ya kamata a tabbatar da cewa an yi adalci, kowa an saurare shi. Mai girma gwamna ya riga ya gama shirya wannan.
Shin kun aika wa ɓangaren shi sanata Shekarau goron gayyata?
Ai dama uwar jam'iyya ta riga ta ba da umarni da rana da lokaci. Duk zaman da aka yi a kwanaki a Abuja nan, an yadda cewa za a zauna, an ba da kwana 7, aka yadda cewa a zauna zuwa a dawo da abin ranar Juma'a, saboda kowane ɓangare yawanci waɗanda suke Abuja za su samu damar halarta, 'yan majalisar tarayya da sanatoci da sauransu. To kin ga shi sa nake ganin aka ce a fara zama ranar Juma'a, a zauna ranar Asabar, a zauna ranar Lahadi. In ta kama har ba a gama ba, za a iya kai har Litinin, Talata.
Hakan yana nufin cewar kun aika musu goron gayyata kuma sun amince za su zo?
Ai ba sai an aika ba, ai wannan an riga an yarjejeniya, an yarda cewa za a zo, ba sai an sake yin aika ba. Shi sa muka fito da sanarwa cewa mai girma gwamna, shugaban kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta shirya za ta yi.
To amma ganin cewa tun da farko sun yi watsi da batu da ita uwar jam'iyya ta yi na cewar ba su aminta ba, ganin cewar suna korafin ya za a ce wanda ake rigima da shi kuma shi ne za a ce ya jagoranci sulhu. Ba kwa ganin cewa ba lalle ba ne ba su zo tun da ba baki da baki ko kuma takardar gayyata kuka aika musu ba?
Shi abin da uwar jam'iyya ta yi, mutane ne ba su fahimta ba. Magana ake ta jagorancin jam'iyyar APC. Kuma an samu sauran 'yan kwamiti daga wancan ɓangare da wanda za su ma zuba ido dangane da yadda abubuwan nan sulhun nan za su kasance. Saboda aka a zo a zauna, idan aka ga ba a adalci ba, kin ga ina ganin shine lokacin da za a iya cewa to abu kaza a lokaci kaza ba ya adalci ba, ya kamata a yi kaza.
To idan ɓangaren na su Malam Ibrahim Shekarau ba su zo ba, me za ku yi kenan akai?
Me za mu uwar jam'iyya da za ta yi.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano kenan Muhammad Garba. To mun tuntuɓi ɓangaren da sanata.